Wannan AES da muka samu, wannan shugabanni namu na AES, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ku diba wannan mota da kuke gani, mota ce wadda blindé léger, blindé ce wadda harsashe baya huda ta, kuma tana da gudu fiye da wa'ancan blindé da ake sawa daga ƙasashen Turai, wanda made in Burkina Faso. Wannan dai blindé an kira ta cikin ƙasar Burkina. Bayan haka, hikimar da aga wannan mota shine tana da caméra. Wannan caméra wadda take hango danger, abin da yake mugun abu, tana hango shi fiye da kilo 10, fiye da kilo 10 kowane waje. Wannan caméra tana haskowa, tana gwada muku abubuwan da suke har fiye da kilo 10. Kuma wannan mota an kera tana cikin ƙasar Burkina Faso, wanda 'yan Burkina suka kera ta, wanda shine muke jinjina ga shugabannin ƙasarmu, tun daga babanmu Général d'armée Abdurrahman Tchiani da kuma Assimi Goïta, général d'armée du Mali, da kuma le capitaine Ibrahim Traoré, ga irin ƙoƙarin da suka yi. Allah ya saka musu da alheri. Bayan haka, Ibrahim Traoré ce ba a koma waɗanda ake yayewa sabin sojoji, kusa akwai tenue wanda ake sama sabon sojoji. Yace daga yanzu sai dai a za aiki da tenue wanda ake saƙa a cikin ƙasar Burkina, shi za a samu su. Kuma da shi kuɗin da za a kashe, a gara a ba waɗannan masu saƙa wannan sakala su ɗumka ma sojoji wannan tuhahi wanda Burkina ce, gara a ba waɗannan masu saƙa wannan kuɗi da a tai a kai ma Turawa su. Bayan haka, jinjina ta musamman ga Capitaine Ibrahim Traoré ga irin mesures ɗin da ya ɗoka. Muna baya gare shi 100%.
Yau ne ranar Hausa ta duniya. To, muna yi dukkan wani Bahaushe barka da ganin wannan rana mai ɗumbin daraja da tarihi zuwa ga Malam Bahaushe. 27 da watan 7 ita ce ranar Hausawan duniya gaba ɗaya. Bahaushe, duk inda kake, a ko'ina kake a cikin duniya, wagga ranar mai daraja ta Hausawa, miye ka yi na ganin cewa ka nuna farin cikinka na kasancewarka Malam Bahaushe? Da gani ba tambaya dai, kun sani na nuna muku na cewa ni cikakken tsantsan Bahaushe ne wanda ke farin ciki da alfahari da wannan ranar ta Hausa, wanda ranar 27 da watan 7 na dukkan shekara har zuwa ƙarshen duniya ita ce ranar Bahaushe. Kuma Bahaushe zai ci gaba da nuna wannan ranar ta cewa rana ce ta Hausawa. Ya kuka gani ni a yau? Ya kuka ga shigata ta Hausawa da na zo in nuna muku? Kuma yau Hausawa za mu muku jan kunne, kuma za mu muku jawabi abubuwan da daidai Malam Bahaushe ya kasance ya riƙe. Yau mun gani Hausawa mun saki al'adunmu, muna ƙoƙarin cewa wasu al'adun mun maida su cewa jin kunya ne mu bayyana ma duniya cewa al'adar mu ce. Wasu al'adun kuma muna dibin cewa a'a, ba su dace gare mu ba. Alhali al'adun Bahaushe tun farkon su har ƙarshe duka babu gurɓatattar al'ada wanda daidai Bahaushe ya watsar da ita. Su waye muke ganin al'adunsu suna so su ɓoye ma duniya su suwaye? Misali, akwai Gardawa masu wasa da kura ko wasa da maciji, waɗanda muke ganin suna ɗar nuna ma duniya cewa su suwaye. Wannan ba abin kunya ba ne, wasa ku ci, al'ada ku ci, a haka ku nuna ma duniya. Abu na biyu, akwai ƙyan tauri, yan gargajiya kenan, waɗanda muke ganin gaskiya su ma suna nuna ma duniya ɗari-ɗarin su nuna ma al'umma su suwaye. Al'ada ce wadda ake alfahari da ku, kuma ku bar jin kunyata. Da sauran al'adu, in kun san al'ada da kun ka san Malam Bahaushe da ita, wadda kuke ganin shekarun na baya ta ɓace kun bar ganin ta, ku rubuta mana ita a commentaire, ko kuma ku yi bidiyo na musamman ku nuna al'umma cewa ga wata al'ada ta Malam Bahaushe da ya manta da ita, ko kuma shi ke jin kunyar nuna ma duniya ita. Mu a shirye muke Dukan al'adun Hausawa namu ne, kuma za mu nuna wa duniya ita ba tare da jin kunya ba, ba tare da kuma cewa al'adu ne waɗanda adda kaskanci ba. Duka al'ada ɗaya suke. Malam Bahaushe, musamman Hausawan ƙasar Nijar, da shike harshen Hausa shine harshen ƙasa na cikin ƙasar Nijar. Yau ɗan uwa Hausawa na ƙasar Nijar, miye kun kai na ganin an kare wannan harshen ko kuma an bunƙasar da wannan harshen a cikin ƙasar Nijar da duniya gabaki ɗaya? Saboda in ana magana Hausa a yanzu, ana magana cewa Hausa ta zagaye duniya, ba wai ƙasar Nijar kawai ko kuma ƙasar Afirka. A'a, mu yau gurinmu, buƙatar mu shine Hausa ta kasance ta mamaye dukkan yaruka na duniya, ba na Afirka kaɗai ba. To me za mu yi na ganin cewa Hausa ta kai wannan matakin da muke buƙata? Dole sai mun hiddo al'adunmu, mu su waye. Dole sai mun nuna mu duniya cewa yaran mu kuma muna alfahari da shi kasancewa na Hausa, ba wai muna nuna mu duniya cewa yaran mu ƙauyanci ne ba, kamar yadda muke ganin saura suna yi, musamman waɗanda ke cikin gwamnati ko kuma waɗanda suka taka wani mukami ko kuma waɗanda da kuɗi, sai su nuna cewa a'a, Hausa ƙauyanci ne. Alhali mu ana mu gani Hausa shine yare wanda a daidai ma ya kasance ka nuna Hausa shine yare na bariki, ba na ƙauyanci ba, kamar yadda muke alfahari da shi. Dan shi ne mun ka zo mu nuna muku a yau ranar Hausa ta duniya, 27 da watan 7 na shekarar 2026. Wata shekara mai zuwa kuma za a yi wannan biki, wata shekara ma za a yi wannan biki. Mutane ganin suke yi yau ranar Hausa ya ne aka yi ba a yi biki ba. Ana shirya gagarumin taro na musamman wanda za a yi ma Hausawa duk inda suke a duniya, kuma za su kalli wannan taron, kuma za a zo muku da abubuwa na al'ajabi da ban mamaki wanda zai tunatar da Bahaushe asalin kai waye. Kenan tunatarwar da za mu yi ma Hausawa, musamman na ɓangaren Najeriya, waɗanda muke ganin gidan sarautunsu wasu ƙabilu sun mallake. Yau Hausawanmu, 'yan uwanmu na ɓangaren Najeriya, gidan masarautunku da kuke ganin wasu ƙabilu sun mallake, za ku iya maido su a cikin sauƙi in kun yi niyya. Me yasa muka ce in kun yi niyya? Kowa ya gani dai akwai wasu ƙabilu waɗanda ba za su taɓa yadda su zauna ƙarƙashin Hausawa ba. Mun gani a Nijar da sauran ƙasashe. To misa yau Bahaushe za ka zauna ƙarƙashin wani sarki wanda ka san da ba Bahaushe ba ne, kuma ku ne Hausawa da yawa? Misali, jihar Kano, Hausawa kaɗai kuna iya ku miliyan 10 a cikin jihar Kano. To da ne za a yi ku zauna ƙarƙashin wata ƙabila wadda ba su ma kai miliyan 2 ba a jihar Kano, kuma su ne ke milkar ku, su ne ke abin kuna ga ku fiddo na ku jagora na kasancewa Hausawa, ku ce wanga shine sarkin Hausawa na jihar Kano wanda zai jagoranci Hausawa, tunda ƙasar Kano ƙasa ce ta Hausawa da sauran jihohi na Najeriya kuma muke ganin wasu ƙabilu sun yi ma Hausawa, ganin suke sun yi ma Hausawa wayo ko kuma sun yi ma Hausawa wani abu wanda kamar gada suka yi, alhali ba gada suka yi ba. Kenan mu jan hankalin mu na Hausa, duk inda kuke a duniya, duk inda kuka san masarautun ku sun ɓaci, za ku iya maido su. Amma ni ku rinka bibiyan mu, akwai shawarwari da za mu iya baku yadda za ku iya maido da masarautun ku ko kuma wani abu naku na tarihi da ya ɓace. Kamar misali, akwai kaya wanda muke ganin sun ɓace na Hausawa, wanda kaya ne na ƙyan bori, waɗanda muke ganin wasu ƙabilu sun ɗauki waɗannan kayan sun nuna cewa kayan su ne, alhali kaya ne na Hausawa na ƙyan bori. Su ne ke wasan bori ta gargajiya da waɗannan kayan, sai su fiddo waɗannan kayan su nuna ma duniya asalin wasannin su suke yi na ƙyan bori. Amma wasu ƙabilu mun sun ɗauki wannan kayan su nuna cewa kaya ne na al'ada su, alhali ƙarya ne, kaya ne na Hausawa. Bahaushe, Bahaushiya, duk inda kuke a faɗin duniya, muna farin cikin sanar da ku cewa yau rana ce ta Hausawa, yau rana ce ta farin ciki, yau rana ce ta murna, yau rana ce ta godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da nuna mana wagga rana mai ɗumbin tarihi da aka kafa ta da sunan Hausa da Hausawa. Musamman abin farin cikin shine jajircewar magabatanmu, musamman a ƙasar Nijar, na nuna cewa harshen Hausa shine ya kasance harshe na ƙasa, wanda kuma muna kira ga Hausawan, kasancewar ku na 'yan Nijar, mi mun kai ma harshen Hausa a ƙasar Nijar? Da shi gwamnati ya ƙare nashi, gwamnati ya riga ya ƙirƙira harshen Hausa shine harshen ƙasa. To mi Hausawan, mi mun kai ma harshen Hausa a cikin Nijar na ganin cewa ya ƙara tashi sama? Ba dan gwamnati ya fito ya nuna harshen Hausa shine harshe a makarantu ko kuma a cikin gidajen da za a ci gaba da magana da shi a ƙasar Nijar gaba ɗaya, shikenan buƙata ta biya. A'a, akwai namu gudunmuwa da za mu kawo mu Hausawan na ganin mun ɗaukaka harshen Hausa ya ƙara yin nisa, ya ƙara yin sama, musamman a cikin makarantu, a cikin gidajenmu. Akwai kuma sunaye da al'adu na Hausawa da muke ganin sun ɓace. Misali, akwai kowa sani sunaye ne na Hausawa fari da an kira wani za ka ji an ce ai Bahaushe ne, saboda me yasa aka gane wurin sunan shi. Amma sai muke ganin yau al'umma Hausa kun ɗauko wani ƙauyanci. Me ya muke cewa ƙauyanci?
Duk suna sai a yi cewa ba wai da Larabci aka sa suna ba ƙauyanci ne. Alhali wannan ku ne ƙauyawa waɗanda ke ɗauko suna da Larabci suna saka ma ɗiyansu, ku ne ƙauyawa. Yau ko cikin ministoka ma aka ɗauko aka waro wani sunan, zaka iske an kira Mai Daji ko Mai Gizo ko kuma wani Korau ko kuma sunaye na Hausawa, zaka abin shawa. Ministry ya fitar da babbar rigar shi, ana kiran shi Mai Daji ko Korau ko sai ka iske abin yana shiga ido kuma yana shiga zuciya. Amma inda da aka waro wani minister ko abu da sunan shi na Larabawa, sai ka yi ibin caka wanda ba ma dan Nijar ba ne, kamar ba cikakken ɗan Nijar ko kuma ba cikakken Bahaushe da sauransu, alhali kuma Bahaushe ne. Wannan shine muke so nuna ma Hausawa cewa sunayen ku na gado na da waɗanda aka sani sunayen Hausawan su ne cikakke wayewa. Wannan sunan ka ɗauko shi ka sa ma ɗanka suna na gado shine cikakken wayewa. Yau a duniya muke, mun fita duniya mun gani sunayen Hausawan yadda suke da shawa da birgewa in sun shiga sauran ƙasashe fiye da wanda ya ɗauko suna ya ara kan shi. Hausa da Hausawa, a nan zan bar ku ku yaɗa mana wanga bidiyon na cewa Malam Bahaushe ya tuna da cewa yau rana ce ta Hausa ta duniya, 27 da watan 7. Muna tare da ku kuma za mu kasance tare da ku. A yau na nuna muku cewa muna alfahari da wannan rana. Mun gode.